Baka yadda ba har yanzu, to wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin. Har yanzu da haka suna ciki. Ga wata fa'ida, kar mu wuce. Wani lokaci na ambaci wata aya na hango fa'ida, sai in ga kamar in ban faɗa ba Allah zai tambaye ni. Allah ya ce wasa'imina wasa'imat. Yanzu nake hangowa wasa'imina wasa'imat, sai aka ce wal hafizina furujahum. Ba ku ga an ambaci azumi, sai aka ambaci tsara al'aura, rashin zina. Faman lam yastati fa alaihi bisawm. Ko ashe akwai alaka tsakanin azumi da kiyaye farji da abin nan. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati. Waɗannan ayoyin, jama'a, suna tabbatar da abubuwan da muka ambata na martabar sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, martabar iyalan gidansa, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya buga stamp a kansu. Asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin. Allah ya ce da manzansa, idan Allah ya so, idan ba ku yi abin da ya kamata ba, misali a lokacin da ake ƙoƙarin samar da ko hawa da kowanne daga cikin muminai da matan manzo Allah sallallahu mataki mafi ƙololuwa na daraja, ku yi abin da ake so, kuma hakan suka yi. In ba za a samu wannan ba, to sai Allah ya canza masa da wanda suka fi ku alkhairi. To abin tambaya a nan, Allah ya canza masa? Manzo Allah sallallahu ya saki wata daga ciki? Sai an musu stamp kenan. Shi yasa Allah ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiyyu an yastankiha khalisatan laka min duni al-mu'minin, har zuwa ƙarshe. Martaba ta ƙarshe, jama'a, wacce za a rufe da ita, Allah ya kalli sahabban nan na manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce musu lahum ma yasha'una inda rabbihim wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Lahum ma yasha'una inda rabbihim. Allah ya ce maka duk abin da kake so kana da shi a wajena? To waye wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi? Me wane ne wa saddaqa bihi? Sahabbai. Waye liman a cikin sahabbai? Abubakar. To aka ce lahum ma yasha'una inda rabbihim. Ma yasha'una in duk abin da suke so. Yanzu ko wani ne da Allah ya ba tsaba ta duniya wanda kowa yake so ya haɗu da shi, ana yin shekara ɗaya a nemi alfarmar haɗuwa da shi ba a samu, kai sai ka tsinci dami a kala ka haɗu da shi, ya ce yau duk abin da kake so ka tambaya. To me duka mamallakin sammai da ƙasai, mahalicinsu, shine yake cewa, yake ba mu labari akan mala'iku cewa lahum ma yasha'una inda rabbi. To su bayan Allah nan me suka yi ne suka samu wannan biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tallafa ma wannan addinin dan ya iso gare ka? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Su suka kawo ma wannan hasken, su suka isar maka. Shi yasa da suka zama limamai na kawo haske, shi yasa Allah ya musu tukwici da wani haske na musamman, Sai ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a nuruhum. Allah bai ce nurun yas'a ba, nuruhum, domin a nuna maka wani na haske ne na musamman wanda yake alaƙa da su masu hasken. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum. Ina wannan ayar ta zo bayan maganar la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal? Sahabban ake nufi. Shi yasa yana da kyau ka fahimci cewa daga cikin ni'imar da Allah zai maka, bawan Allah, ni'imar da zai ma zuciyarka, Allah ya azurta ka da ganin kimar bayin nan nasa. Allah ya cika zuciyarka da ƙaunarsu. Allah ya cika zuciyarka da ganin darajarsu da martabarsu. Saboda me? Da ka kabbarta sallah ana musu lissafi, ta ina ka samu sallarka? Da ka karanta Ƙur'ani suna da lada. Kuma ka ce ba za ka yi sallah ba, za ka karanta Ƙur'ani ba, ba musulunci. Ba sallah, to ina musulunci? To in kuma za ka yi, sai sun samu lada. Life investment ne, baya yankewa. Kai salatin Annabi su samu lada, saboda su suka tambayi manzo Allah, ya zami maka salati? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallim. Har ka samu salatin. Na'am ɗin nan da kace da ka ji gaskiya suna da lada saboda wani abu. Wannan jama'a, a taƙaice, duk da ban sahabban ba su samu lokacinsu ba, yana ji. To yana nuna mana wani ba'ali ne, wani yanki ne kaɗan daga cikin shaidar da Ƙur'ani ko Allah Subhanahu wata'ala ya ambata akan martabar waɗannan bayin nasa masu daraja. Saboda haka mu ƙara ƙaunarsu, sunayensu da muka sani a sunance misali, Allah ya ba mu dama mu haɗa fuska da su bayan ganin manzana su salam. Ka ce maka ga Abu Huraira, wanda su Dr. Muhammad Sani suka dinga karanta hadisansa, to ga Abu Huraira, ga wane, ga Ubay bin Ka'ab, ga kaza, ga kaza, sahabban da su Imamu Ahli Sunna kullum suke ta bayanin wane, riwayar wane, to duk ga su a nuna maka. Ga Anas, al-mukthiruna min as-sahaba, a ce ga wane, ga wane. Zalika huwa al-fawz al-azim. Allah muke roƙo dan tsarkin mulkinsa da martaba da darajarsa, ya Allah ka azurta mu da wannan falala. Allah ka haɗa mu da manzan tsira sallallahu alaihi wasallam cikin aminci, ka azurta mu da cetonsa. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan, sai dai a yi haƙuri. Na san jama'a da yawa za su so a ce an zo musu da doyar Zaria, amma ba a samu ba, amma kila na gaba insha Allah.
Alhamdulillah, dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah, kuma malam Allah ya saka masa da alkhairi. Malam ya yi mana bayani.